Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim, kamar yadda kuka sani. Darasin mu ne yau zan nuna muku yadda zaka rage wa WhatsApp shan data. So da dama zaka ga wani lokacin kana amfani da WhatsApp, sai ka ga yana sha maka data fiye da yadda kake tunani, kuma sai ka duba ka gani ba wani abu da kake in ba WhatsApp ba. To amma a wannan bidiyon na, idan ka kalla tun daga farko a ƙarshe, zan nuna maka yadda zaka rage shan data akan WhatsApp, yadda ko da a ce kana amfani da WhatsApp zaka gane ai baka shan data yadda ya kamata. To wannan bidiyon na zai nuna maka yadda zaka rage wannan shan data akai. To amma kafin nuna muku, akwai guri da aka rubuta subscribe a ƙasa, ku danna min shi, sannan kuma ku danna min ƙararrawar sanarwa yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shirye na. Nagode.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce zan nuna muku yadda za ku rage shan data a kan WhatsApp ɗinku. To wannan zan nuna muku hanyoyi ne guda uku wanda suke sawa data ka ta ragu, ba za ka dinga sha ba akan WhatsApp. Abu na farko da za mu fara yi, sai mu zo mu shiga cikin application ɗin WhatsApp ɗin. Gashi nan mun shiga. Muna shiga a kulle yake, shi yasa ya buɗe ma haka. Kawai sai ka zo ga guri nan da aka yi wannan ɗigon nan guda uku nan gurin, sai ka zo sai ka danna a kai. Kana dannawa, abu na farko kenan da za mu fara yi muku, sai ka zo nan, gashi nan, nan gurin da aka rubuta wannan settings ɗin, sorry, nan gurin da aka rubuta settings ɗin nan haka. Sai ka zo sai ka danna a kai. Kana dannawa a kai, gashi nan kun ga ya buɗe. Yana buɗewa sai ka zo ga guri nan da aka rubuta data and storage usage, data, kun gan shi? Data and storage usage. Kun gani, sai ka zo sai ka danna a kai. Kana dannawa a kai haka, kun ga me? Sai ka yo ƙasa, ga wani guri nan da aka rubuta wannan gurin, gashi nan da aka rubuta low data, wannan gurin call settings ɗin nan, low data usage, reduce the data when used in a call. Ma'ana idan mutane ba kowa ne yake yin waya ba, sannan kuma ma dai idan kana yin waya ba zai dinga sha maka data sosai ba, irin kamar WhatsApp call da ake yi, sai ka zo sai ka kashe nan gurin, gashi nan haka. Kun gani, low data usage, misali za ka iya ganin sa haka a kunne, haka a kunne yake. Idan ka gan shi a kunne kawai sai ka zo sai ka kashe haka. To zai dinga rage maka shan data haka kenan, abu na farko kenan. To abu na biyu shi kuma, shi ma bari mu dawo farkon WhatsApp ɗinmu, shi ma sai ka zo sai ka danna akan nan gurin, ga gurin da aka rubuta wannan ɗigon nan guda uku, sai ka zo sai ka danna akai. Kana danna akai, ga guri da aka rubuta settings, sai ka zo sai ka danna akan wannan settings ɗin haka. Gashi nan, bari in danna akai. Ina dannawa kun gani me ya buɗe mun. Sai ka je kan still wannan gurin da aka rubuta data and storage usage, sai ka zo sai ka danna akai. Kana dannawa akai, ga wani guri nan da aka rubuta automatic download. Akwai kana zaune wani lokacin sai ka ga kawai hotunan da aka tura a group na WhatsApp ko a wani abu kawai suna taimaka downloading ba tare da sanin ka ba, ko kuma baka shirya ba ko wani abu haka, kawai sai ka gani abu yana ta shigowa kuma kai baka san ya za ka yi ka dakatar da shi ba. To wannan abin idan ka zo ka kunna wannan gurin, gashi nan za ku duba ku gani aka sa media auto download. Kun ga me aka ce? Voice messages are always auto downloaded for the best communication experience. Sai nan kuma when using mobile data. Kun ga wannan yana magana ne akan hotuna, bidiyo da sauransu. Wani lokacin ana so ka dakatar da su, sai ka ga kawai saƙo yana shigo maka ba tare da ka sani ba. Misali irin hotuna kawai sai ka ga sun shigo, kana duba gallery ɗinka sai ka ga hotuna da yawa kawai a ciki, kuma ba kai ka saka su su shigo ba. Saboda me? Wani lokacin sai ka ga WhatsApp ɗinka kawai hoto ya buɗe kansa, alhalin baka je ka danna a kansa ba. To wannan yana matuƙar kawo yawan shan data. To abin da za ka yi ka kashe wannan abin, sai ka zo sai ka danna a nan, sai ka danna a kan nan gurin da aka rubuta, gashi nan, nan inda aka rubuta when using mobile data. Kana magana ne akan automatic download, amma when using mobile data menene? Kun ga yanzu ni a nawa hotuna ne suke downloading da kansu ba tare da na daina danna akai zan yi downloading ba. Tunda wani hoton za ka iya ganin baka da buƙatar ka ɗauke shi. Sannan wani lokacin kuma za a iya turo hotunan da misali ba su dace ba, sai kawai ka gan shi sun shigo cikin wayarka. Ya za ka dakatar da wannan abu? Sai ka zo sai ka danna akan nan gurin da aka rubuta nan when using mobile data ɗin nan, sai ka danna. Kun ga haka? Ka zo sai ka danna akai. Kana dannawa kun gani me? When using mobile data wannan yana nuna maka kan cewa hoto zai dinga automatic downloading. Audio ba zai dinga automatic downloading ba saboda me? Baka danna a nan ba. Gashi nan nan. Kun gani, baka danna a nan ba. A nan zaka zaɓi wanne da wanne kake so su dinga shigowa ko da a ce baka je ka yi downloading ɗinsu ba. To idan kana so ka dakatar da shan data, sai dai ka danna akan wannan shi ma, har hoton ba zai dinga shigo maka ba. Bari ku gani in danna, gashi nan. Kun ga ina dannawa a haka, to babu wani abu da zai yi automatic downloading ba tare da izini na ba. Idan kuma kana so abubuwan su dinga downloading tare da izinin ka, sai ka zo waɗannan abubuwan sai ka daddanna a kai.
To za su dinga downloading ba tare da izinin ka ba. Amma idan baka so, duk wanda ka gani haka da wayannan zaka iya ganin su a haka. To duk wanda ka gani a haka, sai ka zo sai ka ciccire. Idan ka ciccire wannan, sai ka zo sai ka danna OK a nan gurin. To danna OK ɗin da zaka yi zai kasance duk lokacin da hoto ya shigo sai ka shiga cikinsa ka danna, sannan hoto zai yi downloading, amma ba zai taɓa downloading da kansa ba. Amma idan ka ga gurin nan haka a haka, to ba sai da izinin ka ba, kawai zaka ga hoto da audio da video da document ɗin duka sun yi downloading kansu. To wannan yana daga cikin abu na biyu da yake shawa mutum data. Sannan kuma nan gurin zaka zo zaka bar shi. Kun gani nan, kamar nan gurin haka, all media. Kun ga anan na duba all media, bari in cire shi kada ni ma ya sha min data haka, bari in katse. To amma nan gurin sai ka sa shi a haka. Kun ga nan, gashi nan, sai ka ce when connected to WiFi. Kusan WiFi wani ne zai iya buɗe maka kai connecting, shine ya buɗe maka hotspot sai kai connecting wannan WiFi ne. To duk lokacin da kai connecting WiFi, to wayannan hoto da bidiyo ɗin za su dinga shigowa. Amma duk lokacin da aka ce data ka ce, to wannan abin zai dinga raguwa. Za ka ga ba za ka dinga shan data ba. Wannan shine abu na biyu. Kar ku manta wajen automatic downloading, ku bi ku kakkashe duka automatic download na WhatsApp. Kun gane ko? Abu na uku kuma shine, bari mu ƙara komawa baya mu ƙara nuna muku shi ma. Wannan wa yake kira na? Wannan yake kira na. Abu na uku kuma shine sai ka zo nan gurin, gashi nan, nan gurin da shi ma aka danna ɗigon nan guda uku nan haka. Sai ka zo sai ka danna a kai. Kana dannawa haka, kun gani, sai ka zo me? Sai ka zo ka shiga cikin settings. Kun ga haka? Kana shiga cikin settings haka, bari mu danna a kai, sai ka danna akan settings. Kana dannawa akan settings, ga wani guri da aka rubuta chat. Kun gani? Wannan gurin. Sai ka zo sai ka danna a kai. Kana danna akan chat ɗin nan, bari ku gani. Gashi nan ina dannawa. To da ka danna, akwai wani guri da aka rubuta, kun gani, chat backup nan gurin. To idan chat backup ɗin nan yana nan yana kunne, za ka ga duk lokacin da kake chatting ɗinka zai dinga shan data yana maka saving ɗinsu. Shi wannan amfaninsa, ko da a ce ka sake waya, da ka dawo za ka yi restore ɗinsu, saƙunan ka za su dawo. To amma idan mai wannan chat backup ɗin yana daga cikin abin da yake shawa mutum data, sai ka ce kada wannan chat backup ɗin ya dinga amfani da datar ka. Sai ka zo sai ka danna akan nan. Misali na danna, kun gani? Gashi nan, kun gani, ga guri da aka rubuta backup over nan gurin. Kun ga yanzu nawa akan WiFi yake. To duk lokacin da idan aka kunna WiFi shine zai dinga min backup, zai dinga min saving chatting ɗina. Amma idan babu WiFi ba zai dinga saving ba. To idan ina amfani da data ta, to wannan gurin zai dinga, idan a ce nan gurin, bari ku gani. Sai na zo sai na kunna shi, bari ku gani, sai in ce dinga amfani da wannan. Ga guri da aka rubuta, idan ka duba a wayarka ka ga kana amfani da wannan cellular or WiFi. Cellular or WiFi, to duk wanda ya samu, idan WiFi ne ya samu zai yi maka auto backup. Idan wannan ne ya samu, idan WiFi ne, idan data ka ce ta samu, ita ma duk zai dinga maka backup. To sai ka zo ka cire shi, zaka iya ganin sa a nan gurin a haka. A haka kun gan shi ya dawo a wannan na biyu a haka. To sai ka zo sai ka dawo da shi nan gurin, sai ka dawo da shi nan. Idan ka dawo da shi nan, to duk lokacin da kai connecting da WiFi ne zai dinga yi maka backup. Amma idan baka connecting da WiFi ba, ba zai dinga amfani da data ka yana yi maka backup ba. Wannan su ne hanyoyi guda uku na yin wannan abubuwa. Sannan kuma a ƙasa wannan ɗinmu za ku iya mana commenting duk gurin da ba ku gane ba, sai mu ƙara muku bayani. Sannan kuma akwai link na group na WhatsApp ɗina, duk wanda yake so zai iya shiga, sai mu je sai mu tattauna akan wayannan lamurkan. Sannan akwai bidiyoyi na da yawa da na yi, ba ma iyaka su kaɗai ba, za ka iya bi na a group na WhatsApp, duk wanda ka gani zan saka link ɗin a ƙasa, sai mu je sai mu tattauna akan duka wayannan matsalolin. Guraren da kuma muka yi ba daidai ba ku gafarce mu. Na gode.
Da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku, guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shi da bidiyon ka na farko akan channel ita, ina roƙonka da Allah da ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa. Nagode.